Auren Bare littafi na huɗu. Tun kafin su je gida jikin Baby ya gama ɗumama da zazzaɓi, wanda a take a nan zai baka tabbacin cewar zazzafan zazzaɓi ne mai shiga jiki. Suna gab da shiga cikin gida suka ci karo da Iya Hansatu, wadda ta taho cikin tashin hankali, mayafinta a ka kamar ma bata san ta yafa shi daidai ba. Mama ta tsare tana tambayar ta, "Maman MB, wai me ya sami Baby ne? Yanzu na ji labari wajen Salisa, ta zo a wuri tana ce min Baby ta faɗi." Iya Hansatu ta ji jikinta yayi sanyi. "Ke dai bari Iya, wallahi tsautsayi, amma dai mu shiga gida tukunna, ba ma tsaya a nan ba," cewar mama wadda ta ya fito iyan da hannu suka shiga gida. Ranka ya daɗe. Rankawa suka yi a tare zuwa cikin gidan. Da sauri Sadiya ta je ɗaki ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa musu, sannan ta taimaka wa su Hassana suka aje Baby, wadda zuwa lokacin ta soma rawar ɗari. Dukkan su zama suka a tabarmar in ban da ya Aminu da ke tsaye yana bin Hassana da kallo, ganin har lokacin bata bar kukan da take yi ba. "Husaina, samo min maganin zazzaɓi a cikin kwabar kayan kwalliya, sai ki zo ki samo mata ruwa a buta," cewar mama wadda take tuɓe mayafinta daga jikinta. "To mama," Hussaina ta faɗa tare da tashi da sauri ta cikin ɗakin. Fita ya Aminu ya yi ba tare da ya ce wa kowa komai ba. Lokacin da ya dawo har an bata maganin, hannunsa ɗauke da baƙar leda. Miƙa wa Hassana ya wadda ta daina kukan, sannan ya ce mata to ta ba ma mama magunguna ne ya siyo ma Baby a kemis har da tsire gasasshe. Bayan mama ta buɗe leda ta yi masa godiya. Wallahi sannan mama ta juya tana duban Iya a karo na biyu. "Wallahi Iya, ni ma ina zaune Ihsan ta zo tas ta kwashe komai ta gaya mata, ta gaya ma Iya wadda take tafa hannu tana salati, sannan ta ce Allah ya bata lafiya, ai ba za mu zauna ba saboda aikin iska ya fi ƙarfin tunani, dole za mu je Rimin Gado da ke gidan ƙanin mahaifina ya taimaka mana da roƙon Allah," cewar Iya wadda take kallon mama domin ta ji me za ta ce. "To Iya, insha Allahu bari ƙarshen wata ya zo sai mu je ɗin, kafin nan kuɗin adashin da na saka na amsa," mama ta faɗa tana kallon Iya. "To babu damuwa, Allah ya sauwaƙe ya nuna mana lokacin, amin," cewar Iya wadda take ƙoƙarin miƙewa. Bayan Iya ta miƙe, duban Sadiya ta wadda take gyangyaɗi. "To auta, tashi maza mu tafi gida, an fara taskar labarai, dare ya fi." Tura bakin ta gaba tare da cewa, "Ni dan Allah Iya ki bari ni, yau ɗaya ne jinyan Baby," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Mamakin shaƙuwar Baby Sadiya Iya take, kullum suka haɗu sai an yi faɗa, amma ɗaya baya ƙaunar ya ga ɗaya cikin damuwa ko cuta Baby, amma ko ɗaya baya, amma cikinsu babu wanda yake son ya ga ɗaya cikin damuwa. Ko cuta Baby take, to fa Sadiya sai ta yi. Amina ne na ƙut, amma duk wannan amincin nasu baya hana a ci uban juna. "To masu jinya, Allah ya tashe mu lafiya," Iya ta faɗa tana dariya. Mama ce ta bi bayanta domin ta mata rakiya suka nufi ƙofar soro. Sun jima suna tattaunawa akan lamarin lalurar Baby. Sannan Iya ta yi wa mama sallama ta nufi gidanta. Mama tana ƙoƙarin zama, Shahid na doko sallama gidan. Sai da baho a kansa saboda ganin Baby lulluɓe tana rawar ɗari kamar sautin kuma har kunnensa. "Mama, me ya samu wannan yarinyar?" ya faɗa yana aje bahon a bakin rariya saboda tuwon ya ƙare tas. "Zauna tukunna, ko daga tsaye za mu yi magana mai ƴar uwa," mama ta faɗa tana mamakin shaƙuwa irin ta 'ya'yan nata. Jibi kamar ba su suke faɗa ba. Amma ji yanda ya zo ya tarar da ita a haka duk ya bi ya ɗaga hankalinsa. Motsin zaman Shahid a kusa da mama ya dawo da ita daga tunanin da ta afka a lamarin 'ya'yan nata. "Mama, kin min shiru, lafiyar ta ƙalau kuwa?" ya faɗa yana ɗaga labulen. Baby ya taɓa jikinta da yayi zafi raurau kamar garwashin wuta. Da sauri ya janye hannun nasa yana yarfewa. "Kai mama, ai wannan babu lafiya, zazzaɓi ne, bara na siyo mata magani. Ina da kuɗi a jikina," ya faɗa yana mai miƙewa tsaye jikinsa yana rawa. Wannan kalami na da shi ya saka mama kuka. Kamo hannayensa mama ta yi tare da jawo shi jikinsa. "Zauna ɗan albarka, ka kwantar da hankalinka. Yanzun nan yayanku Aminu ya siyo mata magani, insha Allah babu wata matsala," ta faɗa bayan ta zaunar da shi daga gefen jikin nata. Zama ya yi, amma duk hankalinsa ya yi mugun sanyi. Ciro kuɗin cinikin tuwon ya yi tare da miƙa mata. Ƙirga su tayi cif suke babu ƙwandala da ta faɗa, ko da yake daman ta san Shahid baya ɓatar da kuɗi ko Baby ma, kawai tsabar shakarcin ta ne. "Allah ya maka albarka."
Ɗaya tamkar da goma. Maza tashi ka je shago ka kwanta, kaga gobe muna da sammakon safe. Shahid na ƙoƙarin tashi sai ya fasa ganin Baby tana yunƙurin tashi daga kwanciyar da ta yi. Gaba ɗayan su zuba mata ido suka yi har ta miƙe ba tare da ta yi musu magana ba. Garin rariya ta je ta wanko bakinta, sannan tana jin jikinta yana mata zafin zazzaɓi, amma ita bata damu ba. Hankalinta yana ga wannan baƙar ledar da ta ƙyalla ido ta gani. Tana kicicicin janyowa cikin ɗimbin mamaki Hassana ke kallon ta. Ke Baby, yanzu duk nauyin da kika zuba mana ɗazun garin ɗauko ki kina makyarkyatar zazzaɓi ba zai hana ki mana godiya ba, sai dai ki ɗauki leda, burin kenan. Cewar Hassan wanda haushin ko in kula da Baby ta nuna musu ya buge da. Ai ke Hassan kina ɓata bakin ki. Kin manta da wadda kike magana kenan, cewar Husaina wadda take hararar Baby domin gaba ɗayan su ta yi mugun ba su haushi. Ko kallon su bata yi ba, sai ma zuga ledan da ta yi ganin ta idanu biyu da tsire a fake a baƙar leda daban ya sa ta zabga wata shegiyar shewa kafin muryar ta karaɗe ɗan tsakar gidan nasu. A hayye shagali, ai ni wannan duka na Malam Hadi goshi ya zo mini. Ko banza na yi brush da tsire, ta faɗa tana buɗe ledar wadda har yawunta sai da ya ɗiga a saman takardar. Sosai ta ba su dariya da mamakin har sai da mama ta dara a fili tabbas ta yarda ɗiyar tata na da iska, duba da yadda wata rana take acting ɗinta, kana gani ka san sai da uzuri. Ke kuwa Baby, me yasa wata rana baki da kan gado ne? Daga ganin abu babu tambaya har kin ɗauka, ga kuma dare yayi amma kike wannan shegiyar shewa kamar tsohuwar bazawara, cewar mama wadda take kallon Baby ɗin. To ni ma me ruwana da dare? Amma dai na san wannan garar babu ta ba ta kowa bace face tawa. Wayyo ni 'yar abbanta, yau zan yi ƙaramin fati da tsire. Ta faɗi hakan tana saka ɗaya a bakinta, lumshe ido ta yi tana luma haƙora tana tanɗewa kamar wata kura. Wayyo Allah na, masu kuɗi suna shagalin su, ai ni Allah ya min arziki, ai ni in Allah ya min arziki to fa kullum sai mun ci tsire mun dongi ƙuli-ƙuli. Mamata daban na mun dangi ƙuli-ƙuli. Ta faɗa tana kuma ɗaukan wani gudan ta afka baki tana tanɗewa tana lashe hannayenta. Wai ke wace irin yarinya ce? Watakan ke ɗaya ce mai rai a gidan nan kenan, kanki kaɗai kika sani. Wallahi ina jiye miki wannan halin naki na son kai. Ai ko ƙannenki kya sanwa, amma ke ta faman ci ke ɗaya. Mama ta faɗa tana warce ledar sai da ta ba wa kowa sannan ta miƙa mata yanka biyu. Ke amshi wannan tunda kin ci biyu. Tura baki ta gaba nan da nan idanuwanta suka sauya kala. Ni wallahi ya min kaɗan. Haba mama, ji fa ɗan Allah ki ƙara mun a naki. Ba za ta ƙara ba malama. Idan ba kya ci ki ajiye a nan, banza marar hankali, cewar Hassana cikin ƙufulu. Ni dai ba banz kul ɗinki Baby in ji kin rama. Ke kuma ban hana ku zage-zagen nan ba, cewar mama tana juyawa tana kallon Hassana. Yi haƙuri mama, wallahi bebin ce da abin haushi. Komai ita kanta ta sani. Kina kallon jiya da malam ya aiko mana da fura da nono, kafin ki zo ki fidda wa kowa tasa, ita fa har ta sha fiye da rabi. Ta faɗa cikin jin haushin abin da Baby ke musu wataran. To Hassana, tunda haka Allah ya to ai sai ku yi haƙuri, wata rana sai labari. Ina gaya muku a kullum cewar kada ku ɗauki wannan rayuwar da muke a madawwamiya, wata rana komai zai zama tarihi. Idan babu mutuwa akwai aure, kowacce rayuwarta ba mai ɗorewa ba ce ba a nan gabana. Na fi muku fatan ku je can ku yi rayuwa da mazajen ku lafiya. Haka ne mama, amma wallahi idan har wannan yarinyar ta ce haka za ta je ta wa mijinta kullum kuwa sai ya ci ubanta, cewar Shahid wanda haushinta ya gama cika shi. Kai kuma ina ruwanka sarkin baƙin baki? Ni ba ma zan yi auren ba, sai dai duk ku tafi ku bar ni da mama ina cin daɗi na. Kullum ƙuruciya ma kallon ƙuruciya mama take wa Baby tare da ayyana yanayin girman jikinta wanda tsaf idan aka kalle ta za a ɗauka ita ce gaba da 'yan biyu. Sannan ta ce, ke ma ƙuruciya ke ɗiban ki, ba na miki fatan zaman gabana. Ke ma Allah kawo miki mijin arziki na aurar da ke na huta. Tsirenta ta lumshe tare da miƙewa ta yi ɗaki tana gunguni, ita fa ba ta son aure. Ina ma take da saurayin bare wani aure, tab, bata ma san me so ba bare auren. Kwanciya ta a ɗakin tana tunanin gobe da Siba zai kalle ta a wajen sayar da awaranta saboda rashin M ɗin da ta karta masa. Tana jin sautin hirar mama da su Hassana, ganin baccin bai zo mata ba yasa ta miƙe zuwa gaban sif ɗinsu. Kayanta ta cire ta yi tik tare da ɗaura zani a ƙirjinta saboda an yi ruwa garin ya ɗan yi sanyi, ita kuma ba ta ƙaunar kwanciya da kaya. Har ta koma kan katifa za ta kwanta sai kuma ta kuma komawa gaban sif ɗin tare da ɗaukar wata 'yar shemi wadda tsayinta ya kai daidai ƙwaurinta.
Tuɓe zanin jikin nata tayi, domin a ranta take faɗan gwara ta saka rigar sabida mama ta hana ta kwanciya da zani domin tsakar dare zanin kama gabansa yake. Ƙurawa farar fatan jikinta idanu tayi, musamman wajen cinyarta, inda har wani jajur tayi sabida farin wajen fatar, saboda farin fatar wurin. Ta yi wani irin lugui-lugui ɗin nan wadda idan ka dube ta ba za ka taɓa zaton ta taso gidan wahala ba saboda gugewa tare da murjewar fatan jikin nata. Baby tana da wani irin baiwan kyau mai fizgar hankali, fara ce ita tas, mai ɗauke da wani irin kyau mai ƙayatarwa. Matsakaiciya ce ita, ba doguwa ba can ba, kuma ita ba gajeruwa ba. Gashin kanta irin mai curewar nan ne wanda yake ba wa mutum wuya wajen kitso domin mugun taurinsa, shi yasa bata ƙaunar taɓa wannan kan ko kaɗan. Kuma babu laifi tana da cikar suma, sai dai rashin tsawonta. Tana da gashin idanu zara-zara, haka zalika rigarta cike take. Halittar jikin ƙirjinta a cike take sabida Allah ya mata jiri. Ko ina a jikinta yana nan cike cif, sai dai ko kaɗan ba su fidda kai ba, sai dai ko ina na jikinta ya fita yanda ya kamata. Daga tsatsonta tana da cikar hips wanda idan zaka saka skirt wani zubin sai da tsalle. Baby tana da kyawunta daidai misali mai ƙayatarwa. Saka rigar tayi a jikinta tare da nufar katifa tayi kwanciyarta. Bata jima ba barci mai daɗi ya fizge ta, ko ciwon suma bata ji ba sai da asuba da ta ji mama tana tashin ta a barci.